Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu zai gudanar da taron majalisar ministocin tsaron ƙasarsa da yammacin yau domin yanke shawara a kan makomar yaƙin Gaza. Jamus za ta sake tsawaita bincike a kan iyakokinta na wucin gadi a wani mataki na yaƙi da kwararar bakin haure. Tattaunawar da ake a Geneva don kafa yarjejeniya ta farko ta duniya don yaƙi da gurɓatar muhalli ta hanyar robobi ta citira. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu zai gudanar da taron majalisar ministocin tsaron ƙasarsa da yammacin yau domin yanke shawara kan mataki na gaba a yaƙin zirin Gaza, inda ake ganin faɗaɗa na ayyukan sojin Isra'ila. Duk kuwa da koken da iyalan waɗanda ake yin garkuwa da su suke yi da kuma matsin lamba na ƙasashen duniya kan kawo ƙarshen yaƙin. Majalisar Ministocin Tsaron za ta tattauna tare da amincewa da wani shiri na mallake yankin zirin Gaza baki ɗaya da sansanonin 'yan gudun hijira da ke a tsakiyar yankin na Gaza. Sojojin Isra'ila a halin yanzu suna mamaye da kusan kashi 75 cikin 100 na zirin Gaza. A halin da ake ciki, iyalan 'yan Isra'ilan da aka yi garkuwa da su sun shiga jiragen ruwa da dama da ke kan hanyar su ta zuwa gabar tekun zirin Gazar a wani yunƙuri na kusantar 'yan uwansu da Hamas take yin garkuwa da su don neman an kuɓutar da su. Shugaba Cyril Ramaphosa na Afirka ta Kudu ya tattauna ta wayar tarho da takwaransa na Amurka Donald Trump da fara aiki a yau Alhamis da tsarin harajin kwastam na kashi 30 cikin 100 kan kayayyakin da Afirka ta Kudu ke fitarwa zuwa Amurka. Gwamnatin Afirka ta Kudu ta kwashe makonni da dama tana ƙoƙarin ganin ta samu raguwar waɗannan ƙari na kuɗin haraji mafi ƙarfi ga wata ƙasa da ke kudu da hamadar Sahara, wanda ke yin barazana ga ayyukan yi 30,000 ko ma fiye da haka, a cewar hukumomin Pretoria. Ana sa ran sabon harajin zai shafi Afirka ta Kudu musamman a fannin noma da ƙirar motoci da masaƙo. Amurka ita ce ƙasa ta biyu mafi girma wajen kasuwanci da Afirka ta Kudun bayan ƙasar China. Da labaran duniya ke sha daga nan sashen Hausa na DW. Jamus za ta sake tsawaita bincike kan iyakokinta na wucin gadi, in ji ministan cikin gida Alexander Dobrindt. A wani mataki na yaƙi da baƙin haure da ya haifar da cece kuce tsakanin ƙasashen da ke makwabtaka da ƙasar. Jamus ta sake kafa bincike na wucin gadi a dukkanin iyakokinta a ranar 16 ga watan Satumba na shekara ta 2024 na tsawon watanni 6 a zamanin mulkin Olaf Scholz. Kafin sabon Firaministan Friedrich Merz ya ƙarfafa binciken kan iyakokin. Bisa alƙalman da ma'aikatar harkokin cikin gida ta Jamus ta fitar, an mayar da jimlar mutane sama da 9,000 a kan iyakokinta tsakanin 8 ga watan Mayu zuwa 31 ga watan Yuli na wannan shekara. Tattaunawar da ake yi a Geneva don kafa yarjejeniya ta farko ta duniya don yaƙi da gurɓatar muhalli ta hanyar robobi ta ci tura. Ƙasashe masu arzikin man fetur sun ƙi amincewa da saka takunkumi kan samar da robobi, kamar yadda wasu majiyoyi da dama da ke da hannu a tattaunawar suka sanar. A duk shekara tan miliyan 22 na sharar robar ne ake zubar da ita, wadda ke yin barazana ga muhalli, wadda ke sanya guba a cikin ƙasa da tekuna da kuma rayuwar halittu, tare da haddasa matsala ta kiwon lafiya ga rayuwar ɗan adam. Ƙasashe 184 daga cikin 193 na Majalisar na Ɗinkin Duniya ke halartar wannan taro.
Bayan da aka gaza yanke shawara a zaman ƙarshe da aka yi a ƙarshen shekara ta 2024 a birnin Busan da ke a Koriya ta Kudu. To labaran duniya kenan an nan daga nan sashen Hausa na DW.
An gaida Abdulrahman Hassan wanda ya fassara ya kuma karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
To a cikin harkokin namu na yanzu za ku je da dambarwar yaƙi da kasuwancin Amurka da Indiya ke ƙara zafafa bayan ƙarin harajin da shugaba Donald Trump ya yi wa hajojin ƙasar Indiya. Sannan za a ji yadda tsadar wutar lantarki ke shafar mazauna Arewa maso gabashin Najeriya. Muna tafi da shirin siyasa da al'adu, amma yanzu za mu fara da Najeriya. Malam Abdullahi Tanko Bala, gare ka.
To Mu'awiya, a yayin da takaddama take ƙara tsami tsakanin jami'an 'yan sanda da suka yi ritaya da kuma gwamnatin tarayyar Najeriya, tsaffin 'yan sanda sun ce a kai kasuwa ga wani tayi da wato gwamnatin ta yi musu. Daga Abuja, wakilinmu Ubale Musa na ɗauke da ƙarin bayani.
Sun dai share shekara da shekaru cikin gidan 'yan sanda, amma kuma sun ce an da su zuwa mabarata a ɓangare na tsofi na jami'an 'yan sandan tarayyar Najeriya. Abin kuma daga dukkanin alamu ita da hankali na tsofaffi na jami'an da ke faɗin a kai kasuwa cikin wani sabon tayi na lafiya a ɓangare na mahukuntan tarayyar Najeriya. Wata sanarwar fara gwamnatin ƙasar da ta ce 'yan sandan da malaguwa da suke fuskantar fasho mara kauri za su samu damar kula da lafiyarsu a kyauta. Ta yin kuma daga dukkanin alamu ya ɓata rai na jami'an da ke faɗin hakki ya wuce wasa. Abubakar Abdullahi da shi dai yana zaman tsohon sifetin 'yan sanda a ƙasar da kuma ce na lafiya ba shirin burge masu neman hakkin.
Mu ba wai zai za a yaudare mu ne a ɗauke mu a ce mana an mana wani alfarma, ba alfarma ba ne, amma wa su ma. Mu abin da muke kuka shine in dukkanmu muna PenCom ne, a ce muna PenCom. Domin manyanmu daga Inspector General Police, AIG, DIG duk sun fita ba su PenCom. In abin yana da kyau, menene yasa su suka fita suka bar daga Commissioner of Police har ƙasa suna nan, muna nan aka bar ma PenCom? Ai da an ce a cire mu. Yau ana biya na 30,000 yanzu shekara na 16 ko 17 da barin aiki, shekara 30,000. Ba ragi ba ƙari a 30,000 ɗin nan.
Ƙoƙarin na yaudara cikin neman hakki ko kuma tausayi na masu mulki na ƙasa sai ta kai ga jami'an zara ido kafin wata ganawa tsakanin masu mulki da jami'an kula da fanshon 'yan sandan kafin sabon tayi na lafiyar 'yan kyauta. Isa Sanusi dai na zama shugaba na ƙungiyar Amnesty International da ke fafutukar kare haƙƙi cikin ƙasar. Kuma ya ce gwamnatin ƙasar tana da babbar dama gyara kure a cikin sabon tsarin tara kuɗi na masu mulki na ƙasa.
Ba zai yiwu a ce mutum ya yi shekara 30 yana aiki da ɗamara ko ba ɗamara ba, sannan daga ƙarshe a ce wai ana ba shi 50,000 a wata. Wannan abun kunya ne, abun takaici ne, abun Allah wadai ne. Don haka ya kamata ne gwamnatin Najeriya, yanzu akwai dama ta samu. Maƙudan kuɗaɗen shiga da gwamnatin Najeriya take samu, ya kamata a yi tunani ta ya za a yi a gyara tsarin fenshon nan ta yadda zai zama cike da adalci, ta yadda idan mutum ya yi ritaya zai yi rayuwa cikin kwanciyar hankali.
Ƙarin sauyi bisa manufofi na tattalin arzikin tarayyar Najeriya ne dai ke kaiwa ya zuwa ƙara kunci na rayuwa cikin tarayyar Najeriya a halin yanzu. Tsofaffi na jami'an tsaro da daman gaske dai sun koma dillalai na laifuka iri-iri a tarayyar Najeriya da nufin rayuwa cikin yanayin fansho mara kyawu. Kuma shi kansa ta yi na lafiya na gwamnatin ƙasar da a tunanin Dr. Hamis Yawo da ke zaman ƙwararre ga tattalin arziki bai isa ɗauke nauyin ƙoƙarin sauyin tsarin fansho na ƙasar ba.
Mutum yana maganan pension ɗin shi yayi kaɗan, kuma kana cewa wai ai ka bashi kiwon lafiya. Kiwon lafiya wannan dole ne gwamnati ta fito da shi domin ta tallafa mutane domin su samu ƙarfin jiki, lafiya, su ba da gudunmuwa na ci gaban ƙasa. Ta gwamnati ba an kafa ta don wai ta ci riba ba ne. Ban riban da gwamnati za ta ci shine tabbatar 'yan ƙasa suna cikin walwala. Samar da kiwon lafiya kuma yana cikin walwala da 'yan ƙasa za su samu. Saboda haka don ta ba da gudunmuwa wajen kiwon lafiya ba yana nufin shikenan ta ɗauke maganan pension ba. Gwamnati ba ta yi gaskiya a cikin wannan magana ba.
Ana dai kallon rushewar darajar naira da hawa cikin batun na farashi da ruwa da tsaki da ƙara lalacewar fanshin da shi kansa albashin da ma'aikatan ƙasar ke samu yanzu. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To har yanzu muna a Najeriya, daga batun 'yan sanda sai kuma batun masu amfani da wutar lantarki a Najeriya.
Masu amfani da wutar lantarki a jihohin Borno da Yobe da kuma Adamawa da sauran jihohin Arewa maso gabashin Najeriya sun nuna damuwa bayan da rahotanni suka nuna cewa za su fi sauran sassan ƙasar sayan lantarki da tsada a Najeriya idan aka aiwatar da ƙarin farashin da ake shirin yi. Daga wato Arewa maso gabashin Najeriya, wakilinmu Al'amin Suleiman Muhammad ya aiko da wannan rahoto.
Ita dai hukumar kula da makamashin wutar lantarki ta Najeriya, wato NERC a taƙaice, ta ce waɗannan jihohi da kamfanin rarraba wutar lantarki na Yola, wato YEDC, ke kula da su za su biya matsakaicin farashi na naira 266 da ɗori kan kowace kilowatt, wanda ya fi matsakaicin farashi da sauran jihohin ƙasar za su biya na naira 175 da ɗori kan kowane kilowatt. Ya zuwa yanzu dai ba a bayyana ranar da za a fara aiwatar da ƙarin farashin wutar lantarkin ba. To sai dai al'ummar jihohin Arewa maso gabashin Najeriya na cewa wannan mataki zai iya gurgunta harkokin rayuwa da kasuwancinsu, musamman a ƙoƙarin da ake yi na farfaɗo da yankin da ya shafe shekaru 16 yana fama da ƙalubalen tsaro. Honorable Yusuf Haruna shine shugaban ƙungiyar masu ƙanana da matsakaitan masana'antu ta jihar Gombe, waɗanda suke kan gaba wajen amfani da makamashin wutar lantarki.
Ƙarin kuɗin wuta a halin yanzu a wannan shiya tamu ta North East kamar barazana ne ga masu ƙanana da matsakaitan masana'antu, domin yanayin yadda ake operation ɗin, in kuɗin wutan yayi yawa kuma production ɗin zai ragu, sannan kuma gashi kayan ma tukunna yawancinsa ba saya ake sosai ba. To yaran da suke aiki a cikin waɗannan masana'antu a ƙarshe za su iya samun matsalan kora.
Masana kamar Dr. Umar Adamu na Jami'ar Jihar Gombe na cewa matakin na nuna yadda gwamnatoci ke ƙara gallazawa waɗanda suka zaɓe su.
Mukan faɗa wa al'umma cewa fa gwamnati bata damu da halin da mutane suke ciki ba, musamman a waɗannan yankunan. Gwamnatin da ya kamata ta samar wa mutane kyautatuwar yanayi domin gudanar da rayuwarsu cikin sauƙi da sassauci, ta dawo da kanta ita gwamnatin ita ce take ƙara cusa su a cikin bala'in rayuwa da fitinar rayuwa.
Matasan yankin kamar Usman bin Affan da ke Damaturu, fadar gwamnatin jihar Yobe, na ganin matakin a matsayin wanda zai iya haifar da raguwar ayyukan yi da zai iya haifar da karuwar matasa da ke samun shiga ƙungiyoyin 'yan ta'adda.
Wannan zai taimaka wajen tsananta rayuwa, musamman wajen dakatar da kamfaninnika da yawa da dama mu yankin mu nan babu yawaitan kamfaninnika da su samar wa matasa aikin yi. A daidai wannan lokaci kuma ka duba matasan mu, zaka ga cewa ana ta shiga ƙungiyoyi na ta'addanci da abubuwa da yawa sakamakon rashin ayyukan yi. A sake samun wannan annoba na ƙarin wuta, hakika gaskiya zai matuƙar kawo mana illa a zamantakewa da ci gaban rayuwar mu.
Shi ma Malam Ismail Muhammad, wani mazaunin Maiduguri wanda ke amfani da makamashin lantarki a sana'arsa, ya ce:
Wannan gaskiya mu muna ganin barazana ne babba, ƙara ta'azzara sha'anin kunci na rayuwa zai kawo al'umma, kuma kasan shi kunci in yayi yawa kuma yana iya faruwa a cikin sha'anin al'umma. Sauki in yayi yawa shi yake ake samun natsuwa da kwanciyar hankali da kuma zaman lafiya, amma kunci in yana karuwa to mutum kullum yana ƙara tunzura, ta ka iya samun wani sakamakon abin da ba a tsammani.
Babu dai wani takamaiman dalili da hukumomi suka bayar na abin da ya sa al'ummar yankin za su fi sayan wutar lantarki mafi tsada, duk da cewa yankin shine mafi koma baya a tattalin arzikin ƙasa dalilin ƙalubalen tsaro da ya haifar da taɓarɓarewar harkokin kasuwanci da na rayuwa tsawon shekaru 16. Al'amin Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a Najeriya.
To sauraro, waɗannan rahotanni suna zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. To madalla, to Mu'awiya, wani rahoto muke da shi kuma gaba?
To Malam Abdullahi, za mu je jamhuriyar ne Nijar ne. Idan muka je jamhuriyar Nijar ɗin, za a ji yadda ƙasar ta kulla wasu yarjejeniyoyi da ƙasar Chadi, wato a fannin inganta zamantakewa da haɓaka harkokin kasuwanci tsakaninsu.
Tun daman da cibiyar kasuwanci ta Nijar da Chadi na da kyakkyawar hulɗa, wanda kuma suka rattaba hannu tsakanin ministocin kasuwancin ƙasashen guda biyu da batun buɗe ƙaramin ofishin jekadanci na Chadi a Diffa da wani ƙaramin ofishin jekadanci na Nijar a wani yanki na ƙasar ta Chadi. Hakan zai ƙarfafa tsarin tare da kawo sauƙi a fannoni da dama. Wakilinmu na Yamai, Salisu Bukari, ya duba wannan batu, ga kuma rahoton da ya aiko daga birnin Yamai.
Shi dai wannan batu na ƙarfafa hulɗa, musamman ma ta kasuwanci tsakanin Nijar da Chadi, batu ne da ƙasashen biyu da ma al'ummomin ke jiran ganin ya haɓaka, ganin cewa daman ƙasashen Chadi da Nijar akwai babbar hulɗa ta kasuwanci da ma ta fannin zamantakewa. Kuma da yake magana kan wannan batu, Honorable Mutari Usman, shugaban ƙungiyar tsaffin jakadodi da ƙananan jakadodi na ƙasar Nijar, ya ce akwai babban tasirin da ƙarfafa hulɗar zai yi, domin a wannan zamani kusan burin ƙasashen ya zama iri ɗaya na neman 'yancin kai da ci gaban ƙasashen.
Borno ta da kowa ya santa, ta kumshi Nijar da Chadi, Najeriya har zuwa Kamaru. Kenan kabilolin ɗaya ne, al'adu guda ne, kuma duk gurinsu a yanzu na zamani guda ne na neman 'yanci na ƙasa, kuma neman rufawa al'ummar su asiri, abin da za su ci su sha ba sai sun roƙa ba. Kamar yadda shugaban ƙasar Chadi ya yi wannan bayani. Akwai niyya da aka yi ta buɗe kwansula na Chadi da na Nijar. Kenan ba mamaki za mu yi hulɗa mai kyau, a haɗa ƙarfi da ƙarfe sai a tsira tare.
A fuskar 'yan kasuwa na ƙasar ta Nijar, ta bakin shugaban cibiyar 'yan kasuwa ta Nijar na Chambre de Commerce, Malam Musa Sidi, ya ce tun daman suna da kyakkyawar hulɗa ta kasuwanci tsakanin Nijar da Chadi, amma kuma farfaɗo da batun wannan hanya ta Sahara da za ta tashi daga Algeria ta bi zuwa Arlit, ta zo Zandar, ta kuma fice zuwa Difa har ya zuwa ƙasar Chadi. Katafaren tsari ne da zai baiwa harkokin kasuwanci damar bunƙasa tsakanin ƙasashen biyu.
Mu da Chambre de Commerce da na Chad dama muna da fulda. Bayan wannan ministrori sun sa hannu ga wannan takarda, mu za mu sarantar da abin da ake cewa gestion na corridor. Parce vraiment da Chadi muna aiki sosai da sosai, kuma yau ma Chambre cikin ƙoƙarin da take irin wannan, mun ga Chadi abu ne da aikin zai kama hanya. Yanzu muna nan muna shirye muna gina ma douane, bureau de douane wanda bisa eka 10, wanda yake na zamani ne, inda motocin Chadi in suka zo ko na namu na Niger za su samu fili wanda yake isasshe ne za su shiga kuma su aje kayan su cikin security, kuma su yi musu formality cikin security. Kuma buɗe wannan consular za ta kawo lalle sauƙi ga abubuwa da yawa.
Shugabannin ƙasashen biyu sun yi maraba da ingancin dangantaka da ta 'yan uwantaka da ma abokantaka da kyakkyawar maƙwabtaka tsakanin Nijar da Chadi, kuma cewar Farfesa Dukku Abdulrahman, malami a jami'ar birnin Damagaram, tsakanin Chadi da Nijar hulɗa tana da yawan gaske har ma a fannin makarantu.
Kenan buɗe wannan consular zai kawo sauƙi musamman wajen shiga da fita tsakanin ƙasashen nan biyu, inda ake tamaha kamar Hassan da Hussaini ne, musamman wajen al'adu na gargajiya wanda ke haɗa ƙasan biyu. Kuma a wannan shekarun baya da sun ka shigo, akwai 'yan Chad musamman masu yawa a nan Niger wanda ke zakuwa neman ilimi a wajen karatu, musamman in kun ɗauki jami'a ta Yamai da kuma babbar jami'a ta Damagaran a nan Zandar, inda muke ganin akwai ɗalibai masu ɗumbin yawa wanda ke zakuwa neman ilimi a nan cikin ƙasar tamu.
Ƙasashen biyu dai sun jaddada aniyarsa ta ƙara haɓaka cinikayya da batun samar da zaman lafiya da tsaro, wanda sai da shi ne ake samun ci gaba. Sannan Nijar ta sha alwashin ci gaba da samar da man diesel ga makwabciyar ƙasar Chadi kafin a samu kammala cikakkar yarjejeniya ta tsakanin ofishin kwastam na ƙasashen biyu, inda kuma a hannu ɗaya za a ci gaba da tattaunawa don cimma wani buri na gina bututun mai a tsakanin Nijar da ƙasar Chadi, da kuma haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen cimma burin girka katafaren tsarin nan na samar da wutar lantarki megawatt 5,200, ta yadda ƙasashen za su samu babban amfani a fannin makamashi. Salisu Bukari, DW Hausa, daga Yammai a jamhuriyar Nijar.
To Mu'awiya, daga jamhuriyar Nijar za mu nufi ƙasar Amurka, inda dambarwar yaƙin kasuwanci tsakanin Amurka da India ke ƙara zafafa bayan ƙarin harajin da shugaba Donald Trump yi wa hajojin ƙasar India, tare da barazanar ƙara rubanya kuɗin sanadiyar sayan man fetur na ƙasar Rasha da India ta yi. Lamarin kuma da ke barazana na gurgunta harkokin kasuwancin India. Abdulkarim Muhammad Abdulkarim ya mana nazari kan tasirin harajin Amurka ga hadadar cinikayyar India, ga kuma rahotonsa.
A ranar 1 ga wannan wata na Agusta ne shugaba Donald Trump ya sanar da laftawa India ƙarin harajin kashi 25 cikin 100 kan hajojinta da ke shiga Amurka, sannan ya sake rabanya ƙarin zuwa kashi 50 cikin 100 dalilin sayan man fetur ɗin ƙasar Rasha. Wannan mataki na Donald Trump ya fusata India matuƙa, har ta yi martanin cewa tana kan bakanta na ci gaba da cinikayyar man fetur da gas ɗin Rasha, babu gudu babu ja da baya.
Kasancewar India ɗaya daga cikin ƙasashen duniya da suka yi fice wajen fitar da hajoji zuwa ƙetare sakamakon tarin kamfanoni da masana'antunta. Wannan ta sa miliyoyin mutane ke fargabar rasa aikin yi, musamman ma a ɓangaren sarrafa tufafi. A dalilin wannan ta taɓurza da ta kunno kai tsakaninta da Amurka, inda makwabtanta suka fita sauƙin haraji har ake jan ƙafar sayan kayayyakinta. In ji Rafiq Ahmad, shugaban rukunin kamfanonin Farida Group.
They got a rate below us makes it very difficult for the buyer or customers to come to India. Why they should have
Ya ce harajin